Sai da ya ga guda bila adadin a rana ɗaya. Wanda duk yake son ya tabbatar da abin da nake ya je Murtala, ya yi kwana 1 zuwa 2 a Murtala. Ba yanda za a yi a ce ba a kawo mace daga ƙauye ta zo ta yi naƙuda kwana 5, ta zo ta haihu kuma ta mutu, kuma ɗan da take ciki dama babu maganar shi. Na kuma abin daɗa takaici shi ne in muka dubi arewa da kudu a nan Najeriya, su yanzu a kudu, a South West, daga wannan 545 ɗin da na faɗa, su ne only 165 per 100,000, 165 cikin 100,000 matan su suke mutuwa. A arewa, North West 1,025, North East 1,549. Na duk da muka haɗu a Abuja ana maganar yadda za a gyara harkar lafiyar mata, sukan juya su ce mun, "Galadanci, ku ne ba kwa ci gaba, ku ne matan ku har yau suke mutuwa. Ba yadda za a yi Najeriya ta ci gaba a harkar lafiyar mata in arewa ba ta yi wani abu ba, saboda mu muke contributing 80% of watan mace-macen mata a wajen haihuwa da ciki." Na wannan cikin shekara 8 ɗin da ya wuce, a asibitotuwa biyar a Kano, a Gaya da Sheikh Jidda da Wudil da Sumaila da Takai, duk wanda ya haihu muna ɗaukar record, duk wanda ya zo ya samu mishkila yana da ciki muna ɗaukar record. Haka kuma a Kaduna su ma asibiti biyar. Bayan ni kuma shekara 5 sai muka ƙara Abuja, muka ƙara Ondo. Na wannan shuɗin yana nuna mace-macen mata. Shuɗin shine Kano, jan shine Kaduna, kore shine Abuja, purple shine Ondo. Na ko da ba ku iya ganin figures ɗin, za ku iya gani cewa a kowanne daga ciki tun 2008 har 2015, January, December 2015, duk Kano an fi samun mace-macen mata. Wannan ko a yau wanda duk ya haihu ina da data ɗin shi har zuwa yau. Kuma bincike muke kullum, kuma muna rubutawa, kuma muna koma asibitotuwan nan mu gaya musu irin problem ɗin da suke da dan su gyara. Amma za ku iya ganin cewa kaɗan daga ciki mun samu nasara, amma ba yadda muka so ba. Kuma sau da yawa za su ce, "To ai dokta, abin da kuka koya mana, kafin mata ta zo in ta yi jijjiga ne, har ta yi jijjiga sau 20 kafin ta iso asibiti, saboda haka ba abin da za mu yi mata, illa iyaka mu yi ƙoƙari, amma mutuwa za ta yi." Na ɗaya daga cikin su problems ɗin ma ƙananan yara ko mace-macen mata gaba ɗaya shi ne abin da ake ce ma eclampsia. Na eclampsia ba wani abu bane fiye da jini, wato blood pressure ya hau wani matsayi da har sai ya fasa magudanar jini a cikin brain ɗin mutum. Saboda haka daga nan sai mutum ya fara jijjiga. Na mu a nan gabaki ɗaya a duniya, kusan 25% ga mutanen da suke mutuwa suna mutuwa akan wannan problem ɗin ne. Amma mu a arewa, ballantana a Kano, kusan 40% da suke mutuwa a kan wannan problem ɗin ne. Saboda haka aka yi tackling wannan problem, gani muke za mu iya samun nasara. Na kuma shi wannan eclampsia yana shafan yara ƙanana da suke da ciki. Ba zan ce mata da take shekara 30 ba za ta iya samun eclampsia ba, saboda shi a harkar lafiya ba ka taɓa cewa ba za ka taɓa ganin abu ba, saboda Ubangiji zai nuna maka wajen. Saboda haka, amma bincike ya nuna ita wadda ta yi aka yi mata aure da wuri, kusan tana da chance 30% ga ta sami eclampsia kan wadda ita take da girmanta daga shekara 20, 25 da sama. Na mun yi bincike, a wannan dai bincike da muke yi a su Gaya da su Wudil, duk inda in kuka tuna inda kuke da ake da high mortality, inda mata suka fi mutuwa, to nan kamar Kano, Kano na farko ɗaya, biyu, uku, huɗu, daga 26 zuwa 22 asibitotuwan Kano, daga 16 zuwa 12 asibitotuwan Kaduna, daga nan kuma sai asibitotuwan Abuja, sai asibitotuwan Ondo.
Wannan shine number of matan da suke da eclampsia. Clearly za mu iya ganin cewa a Kano matan da suke da eclampsia sun fi matan da suke da eclampsia a Abuja da Ondo da Kaduna fiye da 100 bisa fiye da 20%. Na banda wannan, mun yi studying mace-macen mata guda 811. Ran da Dr. Idris ya kawo mini statistics ɗin mata 811 waɗanda suka mutu a garu a asibitotuwa guda uku a Kano nan. Ɗaya Murtala, ɗaya Sheikh Jidda da kuma ko Aminu Kano ne, na manta. Sai da muka duba kowane case note, duk gaba ki ɗaya 800 ɗin nan mata ne wanda suka mutu. Muka ga cewa ƙasa da shekara 15, percentage only 1%. Daga shekara 15 zuwa 19, shekara 15 zuwa 19, waɗanda suka mutu, ɗaya bisa uku daga cikin waɗanda suka mutu suna shekara 15 zuwa 19, 34%, 34% da matan da suka mutu cikin 811 ɗin nan suna shekara 15 zuwa 19. Wanda suke 35 zuwa 44, only 10%. Sannan daga cikinsu 46.3 daga cikinsu eclampsia ne ya kashe. Kusan rabin su eclampsia ne ya kashe. Kuma daga cikinsu kusan 80%, 80% ba su da ilimi. 80% ba su da ilimi. Kusan 45 daga cikinsu haihuwarsu ce ta farko. Watan lokacin da daga sai da nake gabaki ɗaya, wannan shine matan da suke mutuwa. Mu sai mu ɗauka is just statistics, but kowane daga cikin uwa ce, mata ce, ya ce, ƙanwa ce, uwa ce da za ta kula da al'umma, da za ta kula da yara, ta ba su tarbiyya. Mun sani cewa yaron duk da ya rasa uwa, to kwa tarbiyyar shi tana da karanci. Kuma shi yasa yanzu a al'umma muke da yara wanda ba su da tarbiyya. Kowa ya san irin halin da muke ciki. To ba su da tarbiyya, ita babu uwa, in kuma da akwai uwar, ita ma ba ta da ilimi. Yaushe ta ilmantar da kanta, ballantana ta ilmantar da yaranta? Wannan shi ma wani study ne, analysis da muka yi na 712 na mata da suka mutu a asibitoci wannan da muke magana. 15 zuwa 19, guda 163 shekarunsu 15 zuwa 19. Sannan kuma a da yawan su eclampsia ne. Guda 548 ba su da ilimi. Sannan kuma guda 254 haihuwarsu ce ta farko, ba su taɓa haihuwa ba. Saboda haka dole wa'annan yara na ban da shi zai magana a kan rashin jini. Rashin jini babban mushkila ce. Wato mu a nan wurin da yawan muna tafiya da 30, 40, 45 matsayin jininmu da muke ciki. To muna samun mata masu ciki da suke tafiya da 10, 10%. Ran da na je Gaya, asibitin Gaya, aka ce min ga wata mai 10%. Ta ya za a yi mai 10% ta zama tana numfashi? Suka ce wallahi doctor, 10% ce, ga result ɗinta. Na duba na ga 10%. 10% mean 3, HB of 3. HB of 3 ai ka gama, saboda HB mu of 15 muke da. To ita kuma tana da ciki, kuma tana da HB of 3. Bata ci ba, bata sha ba, kuma ga jariri a cikinta. Sai an bata jini biyar ko jini bakwai ma kafin ta taho ne inda ya kamata mu kai. Kuma waye zai bata jini? Da akwai ran da na zo da mace tana zub da jini, na gaya wa mai gidan ya tafi ya je ya ba da jini don mi mata aiki, don masu aikin tiyata ba za su karɓe ta ba sai da jini, saboda tana zub da jini. Cewa mun likita, ka nemi ki gani daga ina zan samu jini. A zuciya ta nace, ita kuma daga ina kake so ita kuma ta samu jini? Ko kuma ni zan ba da jini? In ma mun bayar, mun bayar. Sau da yawa likitoci suna zuwa su ba da jini don sun ga mace tana ga ta za ta mutu, ba wanda zai taimake ta. In ka je Murtala yanzu, duk tsofaffi za ka gani a ƙofar maternity, ba maza. In ka neme su kana son su ba da jini, ka rasa su. Da ta wannan matar ban kai ta tiyata ba har sai da ta mutu, don bayan da za a yi tiyata su karɓe ta sai da jini. Murtala suka ce min ba su da jini. Da ta mutu, ban taɓa yi wa patient baƙan magana ba sai a ranar. Na ce mishi, "Malam, zo ka ɗauke ta, don na san gobe za ka samu wata."
Haka kurin na gane shi saboda irin ciwon da na ji a zuciyata. Na ita anemia, yara da suke ƙanana, abincin da suka ci na gina jikinsu ne. To kuma ga yaro a cikinsu, saboda haka ƙarshenta sai su tashi jini bai ishe su ba. Kamar yadda na ce, ita kuma baby parasite ce, ko uwa tana da jini ko ba ta da jini, za ta ci gaba da shan jininta a cikin cikinta, sai dai uwa ta sha wahala. Saboda haka shi yasa sau da yawa sai ka gansu suna shan wahala. A kwanan nan a Katsina, bai fi wata 6 ba, muka duba yara ƙanana, teenage pregnancy, 13 to 19, muka gani cewa 33 bisa biyar daga cikinsu ba su da jini. An admitting ɗinsu, sai da aka ƙara musu jini, waɗanda suke ƙanana. Zan yi magana kan obstructed labor. Obstructed labor, mun ci kuma Musa? To sa. Obstructed labor shine cijewar naƙuda. Wato wannan babban matsala ce. Shi cijewar naƙuda tana da ɗaya daga cikin abin da yake samun yara mata in an musu aure da wuri, saboda ƙugunsu bai gama girma ba. Shi kuma bebin nan wani sa'ilin za a fito da baby daidai matsayin girman shi. Saboda haka in suka zo haihuwa, ban sani ba ko ana ganin wannan picture, kan baby in ya shigo zai fito, yana tsakanin mafitsara, tana tsakanin ƙashin gaban mace da kuma kan baby, tsakiya mafitsara. Unfortunately, da kaɗan gyara, ɗan gyara. So abin da yake faruwa, in bebin nan ya taho sai ya cije dan ba zai iya wucewa ba, don saboda ƙugun mace, ƙugun ya je nan ƙarami ne. In ya cije a nan, a gida ne za a ce uwarki ma a nan aka haihu, kakarki ma a nan wurin ta haihu, ke me yasa ba za ki haihu ba? Saboda haka a kira unguwar zoma su zauna su tai. Bayan ta yi awa 24, ta yi awa 44, an ga cewa ta kusan mutuwa, ta fara magana ba a san me take faɗa ba, sai a garzaya asibiti. In an je asibiti, me zai faru? Asibitin farko ne babu aiki, ba za a iya aiki ba saboda wataƙila babu ma'aikata ko kuma babu kayan aiki. Daga can Gaya kafin a zo Murtala, in an zo Murtala babu wuri, saboda yanzu Aminu Kano ba ma aiki, satin 3 ba ma aiki. Saboda haka babu wuri, wuri ya cika a Murtala. Za a ajiye ta har sai da Allah ya sa aka samu damar yi mata aiki. Ana yi mata aiki, dole za ta yi yoyon fitsari, saboda shi wannan mafitsara an danne shi tsakanin ƙashi biyu. In aka danne shi sai ya hana jini ficewa. In ya hana jini ficewa, wurin da aka danne sai ya zama abin da muke cewa necrotic, ya zama ya riɓe, sai ya sloughing. Cikin kwana ɗaya in ta tashi sai fitsari ya dinga tafiya. In Allah ya yi tana da rai, za ta yi rai. In kuma da mun zancen baby bai taso ba, na tana koma wajen mijin nan nata, sakin ta zai yi. Ya zai zauna da mace tana zarnin fitsari? Duk mai VVF ɗin da ta shigo nan wurin, dukkanin mu sai mun tashi, saboda wari take. Kowa ya san yadda fitsari yake. Saboda haka wari take, ba zai zauna da ita ba. Iyayenta in sun zauna da ita, su ma kwana 2 ne, saboda ba za ta iya shiga mutane ba. Dole ta fita waje ta fara bara. In ta ci sa'a an ce da akwai inda ake gyara, kamar yanzu a nan a Kano, in ka je Laure Center ko ka je na Murtala ko ka je Kwalli, suna nan, dukkanin su yara ne. Kuma a tuna cewa sai sun yi ma shekara 1, 2, 3, 4 sannan suke fitowa. So in yanzu sun ce shekarar su 19, wataƙila lokacin da suka samu mushkila suna shekara 14 ko 15. Bincike ya nuna a duniya ga baki ɗaya, in ana neman inda ake samun masu yoyon fitsari, a zo Kano, a zo Kano, a zo Katsina, a zo Sokoto. Su ne garuruwan da ake samu. Sauran garuruwa babu VVF. Na yi study a Lagos, har na gama zamana a Lagos zan iya kiyaye yara da na gani wanda suke da VVF. Amma ran da na shigo Kano, sai da na je Murtala ne sati 4 ina koyon yadda za a yi wannan gyara, saboda mu ba mu da shi a Lagos, amma na san a Kano muna da shi. Kuma 80, 90%, 90% of ya waɗanda suke samun VVF sun samu daga wannan obstructed labor. Obstructed labor kuma, yara ƙanana in sun zo haihuwa ba za su iya haihuwa ba. Ba zan ce ba a samun other causes of obstructed labor ba. In kai operation baka iya daidai ba, za ka yanka mafitsara, amma guda nawa ne? Ko a'a, in kana da kansa, in ka tafi ka je aka zo za a yi maka radiotherapy, za a iya causing Maka VVF ko ba a'a, da akwai abin da ake cewa gishiri cut, wato wanda ungozoma suke ƙara mutum, in ba su ƙara ka daidai ba za ka iya samun VVF. Amma 90% obstructed labor ne ke kawo VVF. Na kamar yadda na ce, mutum yana so ya je ya ga mai VVF, ya ga irin cikin wahalar da take ciki da irin cikin tausayin da mutum zai ji, ba sai na yi magana ba. Mun duba a Laure Center tsakanin October 2011 zuwa September 2012, mun samu 343 fistula cases da aka yi gyara a kai. Tsakanin su waɗannan 343 cases, six mean age ɗinsu, watan age ɗin da yawan daga cikinsu 16, da yawansu suna tsakanin 12 zuwa 20 ages. 70%, 70% haihuwar su ce ta farko, 80% obstructed labor ne ya kawo VVF ɗinsu. The same study da muka duba, za ku iya ganin 14 years, ya fara daga 12 years, ga 14 years can ya haye sama kusan su 40, 14 years, sai 15 years, sai 16 years, can wajen 38 ba su guda ɗaya ko guda biyu ba wanda bai wani 38 years, wanda maybe aka musu gishiri cut or something. Another bincike da muka yi, sorry. Another bincike da muka yi, 110 cases na VVF, su kuma a Ɗanbatta VVF Center, shi kuma muka investigate 110 cases. Daga cikin su wanda suke da shekara 15 zuwa 24, su 50 da percentage, 51% of them. Da yawansu 50%, rabin su haihuwar su ce ta farko. 80 daga cikinsu ba su da ilimi. Sannan kuma da yawansu haihuwar su ce ta farko, kuma da yawansu shekarar su 2, 3 suna tafe tare da ciwon yoyon fitsari, sai lokacin Allah ya sa suka samu damar da za a iya musu gyara. Na menene other problems ɗin watan cikin yara? Shine waɗansu daga ciki in suka tashi za su iya ma haihuwa kafin lokaci. Waɗansu daga ciki 'ya'yan da suke cikinsu, saboda rashin abinci da wannan anemia ɗin, shi kan shi ɗayan ba zai samu isasshen jini ba, saboda haka za a haife su a ƙanƙance tare da mushkila. Sannan da yawansu za su fito su kasa numfashi saboda haka, kuma da yawansu masu eclampsia da obstructed labor za a haife su babu rai. Saboda haka yarinya ta yi wahala tun tana da ciki shekara 15, ba ta fi ta zauna a kusa da uwarta ba, ta mata bayani, ta zauna ta koya mata abin da ya kamata. Ita ma an ce ta zama uwa, kuma ga shi daga ƙarshe ba ta rasa wannan yaro da ta sha wahala a kan shi. Na duk wannan magana da nake yi, na ce sai in ce 80% ba ilimi, 50% ba ilimi, saboda shi harkar lafiya da harkar ilimi tare suke tafi. Ba yadda za ka yi ka ci nasarar harkar lafiya ba kai wani abu a kan ilimin ka ba. Mai martaba sarki, ‘yan uwana, wannan shi ne statistics ɗinmu na uneducated women, mutane wanda jahilai da ba su da ilimi a arewa. A arewa muna da Northwest, 70% ga matan an ce ba su da ilimi. Wannan NDHS ne, ba statistics ɗin Galadanci ba ne, purely NDHS. An ce Southwest da Southeast ana maganar 10%. Northwest sun ɗan fi 30%. A nan yau ina Ingila ko na America, ina so in san me matsayin ilimi a Nigeria, wannan statistics ɗin zan yi magana, zan amfani da, because shi ne ƙididdigar da aka yi. Inda akwai wata ƙididdiga, a fito mana da ita mu gani. To ga kayan mu inda suke suna talla, ga inda suke suna talla. Da akwai wanda na fito daga Benue, ina kan hanya da by road. Tun da na fito daga Benue ƙarfe 7, nake ganin ƙananan yara suna tafe da jakan makaranta. Kowane ƙauye na wuce, za ka ga manya da ƙanana suna tafiya, za su tafi makaranta. Allahu Akbar. Ina isowa Lokoja, ina tsallake kogin Lokoja, na shigo arewa, sai 'yan talla. Aka kawo mun goro, aka kawo mun gyaɗa, aka kawo mun guguru in siya. Na kalli yaran nan, na yi takaici. Na ga cewa su ba su da gata.
Wa'incan ko suna da gata. Dan an baka ilimi, kana da gata ne aka baka ilimi. Ilimi gata ne gare ka. Wa'incan ko ba su da gata. Yes, sir. To, zancen ilimin yara, because of mun san wadda take da ilimi ita ce za ta je makaranta, ita ce za ta je awo, ita ce za ta haihu a asibiti, ita ce za ta kula da yaranta, ita ce za ta kai 'ya'yanta immunization, duk ita ce za ta yi wannan. Yarinya mai ilimi kenan. Yarinya mara ilimi kuma directly opposite, ba sai na faɗa ba. Now, abu na ƙarshe shine ma'aikatan asibiti. Wato mun sani cewa ba a bayan da za a yi kai wani abu a kan lafiya in ba mu ƙara ma'aikatan asibiti ba. Ma'aikatan asibiti na nufin likitoci, na nufin nurses, na nufin lab scientists, na nufin pharmacy da duk sauran abubuwa. To, ‘yan uwana, wannan shi ne statistics ɗin Kano. Wannan na samu da Kano State Health Strategic Development Plan na 2010 to 2015. A halin yanzu, a abin da suka bayar a Kano State, banda federal government, kamar mu a Aminu Kano, mu were under federal government. A Kano State da akwai 219 doctors. Na tabbata ya fi haka, don bayan wannan yanzu abin da aka yi, na san an ƙara likitoci da yawa. Da akwai 1,490 nurses a Kano. Now, a Nigeria gabaki ɗaya, in aka duba across board, likitoci 28 su suke serving wato al'umma 100,000. A Kano likitoci 1.7 muke serving al'umma 100,000 a Kano, saboda babu babu. Sannan nurses a Nigeria 170 suke serving 100,000 population. A Kano 10 suke serving 100,000 population. A halin yanzu, abinda suka rubuta a wannan document, ana neman likitoci 400,150, 4,500 and 4,150 doctors ake nema wanda za su isa Kano. Ana neman 7,693 nurses da za su serving Kano. Ana neman 862 pharmacists da za su serving Kano. Daga ina za mu samu wayannan mutane? Kwanakin baya ga baki ɗaya Najeriya da aka ce wai yadda ake so mu rage mace-macen mu, sai aka ce dole sai an ƙara ma'aikata na asibiti. Aka duba arewa, aka ce to ai babu, ba su da wanda za su yi wannan ilimin. Aka tafi aka je aka kawo mana nurses da suka yi retire, su da suke daga kudu, sun ma gama fa aikinsu. Aka ce ai shi za a kawo MSS, za a kawo mana arewa don mu ba mu da su. Mun ɗauki ‘'ya'yanmu mun sa mun musu aure ko kuma suna talla, ba mu sa su a makaranta ba, ballanta za su zo su taimaka mana. Sai aka ce a kawo mana waɗanda suka yi retire. Da aka kawo su, dukkanin su lokacin nan gab da Boko Haram nan duk guduwa suka yi. Ina suke yanzu? Babu. Na amsa. My last slide. Wai babu su. Saboda haka daina aiki suka yi. Saboda haka mun dawo gida baya. In ba a sa yara a makaranta sun yi wannan ilimin ba, ta yaya za mu iya taimaka ma juna? Magana ta ta ƙarshe shine, ban ce in aka ƙayyade aure a kan shekara 15 ko 18 ko kowane shekara aka sa, shi kenan matan musu daina mace-mace ba. Harkar mace-macen mata, kowanne daga ciki sai ya yi aikin shi. Mu in muka taimaka, shi ne na ce wataƙila lokaci ne ya zo da za mu daina ganin wannan masifa da ta addabe mu, saboda maganar nan kullum muna yi shekara kusan 15 kenan. Amma yanzu da aka sa malamai, da aka saka watan law, aka saka ƙa'ida, wataƙila za mu cimma burin. Amma sai an duba ilimin mata, sai an duba gyara asibitotuwanmu, sai an duba ilimin mata wanda za su taimaka a asibiti, watan human resource, duk sai an haɗu ga baki ɗaya an yi wa'annan abubuwa, shi ne za mu dawo mu zo mu ga ƙarshen wannan masifa da muke ciki. Ko dai mu bar yaranmu su ci gaba da talla, ko kuma a ɗauke su a kai su gidaje ba su isa ba, su zo su samu ciki su shiga cikin mushkila, ko kuma a 'ya'yanmu su je makaranta su zama masu ilimi, su dawo su taimaki al'umma, kuma mu zama proud of them. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka mana. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana in ta yi ba daidai ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Daga cikin matsaloli na lafiya da suka addabi jama'a. A ƙarshe za mu ƙara wato ba da kanun bayanan gaba ɗaya, amma dai domin a samu a kalli abubuwan ta kowane ɓangare, akwai ɗaya daga cikin likitocinmu wanda zai yi taƙaitaccen bayani game da abin da ya shafi musamman wato lafiya ta yara tattare da waɗannan mushkiloli da suke faruwa lokacin da aka haife su ta hanyoyi na haihuwar wuri da kuma abubuwan da suke jawowa. Insha Allah za mu nemi Dr. Kabiru Abubakar daga asibitin Mariya, wanda asibiti ne na yara.
Asibitin mata.
A asibitin mata, ƙara bayani insha Allah.
Okay. Mai martaba Sarkin Kano, malamai na da iyayenmu da kuma abokan aiki da 'yan uwa, ina wa kowa barka da zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai ina so in fara da neman afuwa kasancewar wannan gayyata ta mai magana akan wannan maudu'i na same shi na takaitaccen lokaci, kuma ko da na same shi ma a kan lokaci mai tsawo, idan manyan likitoci na Aminu Kano suka magana, ko da muke aiki a state, dama sai dai kuɗin ji ɗan abin da ya samu. Amma duk da haka za mu ƙoƙari insha Allah mu yi ɗan bayani a gurguje akan wannan matsala. To, abin da muka dogara a kansa na yin wannan magana shine tsawon lokacin aiki da muka yi a harkar lura da mata da kuma aiki da muka yi a kan lura da masu wannan larura da take zuwa ta yoyon fitsari da yoyon bayan gida a cikin wannan jiha tamu mai albarka da kuma wurare wanda suke